442 ba mutumin banza ba ne, sallah ma ba ta wuce shi. Cewar Murja Ibrahim. A wani labarin kuma za ku ji yadda Davido ya kai wa Sunusi Lamiɗo ziyara har gida. Fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta yi ƙarin haske akan asalin halayyar Mr. 442, inda ta ce sam Mr. 442 ba mutumin banza ba ne, domin kuwa sallah ma ba ta wuce shi. Murja ta ce, kawai dai Mr. 442 mutane ne ke masa kallon ƙasin gurmin ɗan iska, amma a zahirin gaskiya ba haka halin shi yake ba, kawai dai tsarin rayuwar shi ne a haka. To shi dai Mr. 442 makiɗi ne kuma mawaƙi ne, wanda a shekarun baya ba a san inda yake ba, sai bayyanar Safara'u a waƙa, shi ma sai hakan ya zama bayyanarsa. Wato fara waƙar Safara'u ita ce silar bayyanar Mr. 442. Shi yasa ma duk wanda ya san Mr. 442 to tare ya san su da Safara'u, domin duk inda ma suke a tare zaka gansu. To sai dai Mr. 442 da Safara'u sun ɗauki wani salo ne na waƙoƙin batsa, ko kuma mu ce waƙoƙin iskanci, wanda wataƙila hakan ne ma yasa ake kallon 442 ɗin a matsayin wani ƙasan gurmin ɗan iska. To tun a kwanakin baya dai an ga yadda ita ma Murja Ibrahim ta shiga tawagar waɗannan mutane, wato 442 da Safara'u, har ma suka buga wata waƙa tare wadda suke cewa "Yaga Yaga Man". To yanzu dai Murja Ibrahim ta fito ta wayar da kan mutane akan cewa 442 fa mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne. Hasali ma mutum ne shi wanda baya wasa da sallah, kuma sallah ba ta wuce shi. To kafin dai ku ga yadda fitaccen mawaƙi Davido ya kai wa Sunusi Lamiɗo ziyara har gida, bari mu fara saka muku takaitaccen bayanin Murja Ibrahim wanda ta yi akan Mr. 442.
Na ji maganganunku akan su 442 da dai sauransu, da na shiga comment section din na ga irin ra'ayoyinku da sauransu. Insha Allahu za a kiyaye komai da komai, amma fa ina so ku sani duk yanda kuke ganin su 442, maganar Allah ba haka suke ba. Wallahi tallahi 442 sallah ba ta wuce shi akan lokaci. Kawai dai ni abin da nake tunani su irin lifestyle ɗinsu ne da suke yi a haka da dai sauransu, kuma shine hanyar cin abincinsu. Ka san aka ce kowa da hanyar da yake samun cin abincinsa, amma wallahi duk inda kuke tunani su 442 ba haka suke ba. Kawai dai suna yin overall dai, mu ma baki ɗayan mu har da ni ban cire kaina ba, ana overall muna mantawa da cewa mu yan arewa ne, kuma arewa tushen musulunci ce, tushen addini. Majority ma za ga irin kiristan da sauran kabilu ba su da yawa a nan arewa, ana overacting. Amma insha Allah duk za a kiyaye wani abubuwan sosai da dama, tun da na ji irin ra'ayoyinku game da su. Amma wallahi yanda kuke tunani ba haka suke ba, ba wai ina goyon bayan su ba akan abin da suke, kawai gaskiyar abin da na sani.
To wannan kenan. A wani labari na daban kuma, fitaccen mawaƙin Najeriya Davido ya kai wa Sunusi Lamiɗo ziyara har gida. To tun dai lokacin da gwamnan Kano Ganduje ya sauke Sunusi Lamiɗo daga kujerar sarautar Kano, Sunusin ya tattara nasa ya nasa ya koma Legas da zama, inda shi ma kuma Davido ɗin a Legas ɗin yake. Ko da dai dama Legas ɗin ita ce helkwatar mawaƙan Najeriya. Davido da ya kai wa Sunusi Lamiɗo wannan ziyara ne domin girmamawa da kuma mutuntawa, kuma hakan ya ƙara tabbatar da cewa ana tare. To dama dai shi tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo wani mutum ne shi mai martaba da kuma daraja a idon duniya, domin ba iya Kano ko Najeriya ko Afirka ba, a'a duk duniya ma ana mutunta shi. Bari kuma yanzu ku ga bidiyon wanda Davido ya kai wa Sunusi Lamiɗo ziyara, inda suke zaune akan kujera tare, wanda hakan ya nuna cewa akwai tsohuwar sanayya da kuma jituwa a tsakaninsu.
David, you never say ran sarki ya daɗe. David, you never say ran sarki ya daɗe.